Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farar Zuciya. A kashi na 11 mun tsaya ne inda Hajjati ta samu Baba Lado ta ce masa ya kamata mu samo ma Maryam mijin aure. Baba Lado ya ce ɗan sarki ne ina tunani, kuma gashi zai yi aure. A barta ta nema wadda take so.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi ya ratsa raina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi na.
Haka za a yi, Hajjati ta ce tare da rungume Baba Lado. Randa Yazid da Madina sun koma makaranta, Sa'ad yana karrama su cewa amarya da ango. Madina ta ce, kai Sa'ad, baka da kunya, har yanzu baka samu naka budurwa ba? Yazid ya ce, Madina kenan. Zan taya shi neman don akwai budurwan da na hango, zan nuna masa kamar yadda ya nuna mini ke. Ta riƙe hannun Yazid biyu tana kallon cikin idanunsa, tana wasa da hannunta ta ce, a sai Sa'ad ne ya nuna maka ni? Ya kika ɗauka? Ai ni ina son shi da alheri. Abokina ne, ɗan uwana ne, kuma course mate ɗina ne, kuma muna zama tare da shi. Ke ba za ki duba min ba sai zolaya kike mini. Ta ce, kai ba za ka nema ba? Ka nema wadda kake so sai in taya ka. Yazid ya ce, to ai akwai wanda yake so. Me sunanta? Ban san sunanta ba, amma idan mun haɗu da ita zan nuna miki ita. Ta kyalkyale da dariya ta sake hannun Yazid ta ce sai anjima. Sai ta tafi zuwa hostel ta samu abokiyanta ta faɗa mata yadda Yazid ya tura iyayen shi zuwa gidansu. Fatima ta ce, ai yana da kyau, ni ban da wanda zai tura iyayen shi yanzu, sai dai kila idan mun kammala bautan ƙasa. Madina ta tashi a fusace ta ɗaura hannunta biyu a kwankwasonta ta ce, Fatima, me kike so ki faɗa? Na kawo miki abun farin ciki da ya zo min sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar haka, ba za ki taya ni da addu'a ba? Ki yi haƙuri, ban faɗa miki haka don ya ɓata miki rai ba. Ina so in faɗa miki ban da saurayi. Ai Madina baki daidai ba, tunda kun fara zama da shi baki faɗa min ba, sai dai in gan ku. Madina ta ce, gaskiya na yi kuskure, amma ba zai hana in faɗa miki wani abu ba, tunda kika ce baki da saurayi wanda zai tura iyayen shi. Zan yi wa wani abokin Yazid magana ya yi miki magana, shi ma yana da hankali. Kamin in yi haka sai kin yarda, tunda na sani kin san shi. Kuma don Allah ki haƙuri, don yanzu zan yi fahariya da Yazid tunda ya tabbatar min yana so na don aure, shi ya sa ban faɗa miki ba. Na tabbatar Sa'ad zai tura iyayen shi muddin kin yarda masa. Fatima ta tashi a fusace cike da mamaki ta ce, Madina, a sai akwai abun da za ki ga ya yi min kyau ba za ki yi ba sai kin tambaye ni? Idan kin yarda da shi kamar yadda kika yarda da Yazid, ai ba komai, za ki iya tura shi, amma kar ki faɗa mishi kin faɗa mini. Ta ce, na gode don kin ɗaga darajata a gaban shi. Insha Allahu zai zo. Ta tashi ta hura wuta a stove ta ƙara da cewa, bari in yi mana abinci mu ci kamin mu kammala maganan. Fatima ta ce, ai na san Sa'ad. Yazid da Sa'ad suna tunani yadda za su sama Sa'ad nashi mace nagari wadda zai aura. Zuwan Madina da Fatima a aji sai suka zauna. Fatima kuma duk damuwanta ta ga Sa'ad ya zo. Tana ta leke-leke ta dagan aji don asali ma idonta a kan Sa'ad, sai dai shi bai damu da budurwa ba. Ji take yi kamar ranar sallah ne haɗuwarsu da Sa'ad, tsabar farin ciki bata natsu a wuri ɗaya ba. Madina ta gane mata ta tashi ta ce, don Allah jira ni, bari in je in sayo mana ruwa. To sai kin zo. Madina ta fita ta farta, ita kuma ta tashi ta zauna. Duk damuwanta ta ga Sa'ad ko ita ta fara masa magana. Madina za ta yi masa magana. Ita kuma Madina zuwa ajin su Yazid ta je ta same su.
Suna bacci a benci. Assalamu alaikum. Ta yi musu sallama, wa min alaikum salam suka amsa tare.
Zuciya kai harbi na, kai harbi na. Kyakkyawan lafazi mai daɗi.
Madina ta ce, anya ba ku yawon dare ba, me na bacci a aji? Yazid ya ce, mun yi karatu ne, kin san mun zo ƙarshen karatunmu sai mun yi karatu sosai. To na je, don Allah ku tashi ku je ajinmu, za ku haɗu da wata sunanta Fatima, ku yi mata magana, ita ne na zaɓa ma Sa'ad. Suka tashi suka kama hanyar zuwa ajin su Madina. Isowansu Fatima ta hango su, a take ta zauna, suka shiga cikin aji. Sannu 'yan mata, don Allah muna neman Madina. Suka tambaye ta, ta fita yanzun nan amma yanzu za ta zo. Bari in je in dube ta, Yazid ya ce, sai ya fita ya bar su da Sa'ad. Ina gaisuwa, duk da yake mun gaisa amma ba zai hana mu sake gaisuwa ba domin kina da darajan haka. Ta ce, kai ka ban darajan ko? Kowa ya ganki sai ya baki darajan da na baki sai dai makiyinki. Ta ce, haka ne, to ya karatu? Muna fama, abun mamaki ban san ki ba a wannan jami'a. Kasancewanki kina aji ɗaya da Madina, ko ke sabon ɗaliba ce? Ta ce, ai ku ba kwa damuwa da mutane shi ya sa ba ku san ni ba. Sunana Sa'ad, ke fa? Sunana Fatima. Ya ce, na gode, ina so in faɗa miki wata kalma wadda zai iya zamo miki abun mamaki idan baki taɓa sa zato zan iya faɗa miki wannan kalaman ba, amma idan kin sa a tunaninki zai zamo miki abun farin ciki. Ina so ki sani cewa ban zo nan domin kowa ba face mun zo wurin Madina, sai idona ya hango ki, kuma ina so ki ban izini in faɗa miki kalaman da ke cikin zuciyata. Ba komai za ka iya faɗa matukan kalaman alheri ne. Idan ba na alheri ba sai ka shiru, domin a matsayinka musulmi ya kamata ka san abun alheri da na sharri. Addinin Musulunci ya karanta mana irin maganganun da za a iya faɗa da wadda ba za a iya faɗa ba. Ya zauna kusa da ita zuciyan shi cike da farin ciki domin ya ji kalaman da yake so ya fita daga bakin ya mace wadda za ta iya zama matan shi. Ya ce, ina so in samu izinin zama masoyinki. Zuciyanta ya buga duk da duk gaɓoɓin jikinta ya yi sanyi, duk da cewa haka take jira daga wurinsa. Ta ce, magananka gaskiya ne, ya zo min abun mamaki. Ka yi haƙuri, bari in tambaye ka, don Allah me yasa ka ce min kana neman izinin zama masoyiyata? Ya ce, Fatima, soyayya Allah yake sa a cikin zuciyar ɗan adam. Idan mutum ya gan abin da yake so, ba zai iya faɗa abin da ya sa yake so ba. Hakan Allah ya sa son ki cikin zuciyata, wadda ba zan iya faɗa miki abin da ya sa ina son ki ba, don ba zan iya lissafa su ba. Sai dai fatana idan kin yarda da ni a matsayin masoyinki, ki zama uwar 'ya'yana, amma ban san ko kin yarda ba. Fatima ta rasa mai za ta faɗa masa, ba ta so ya sani tana son shi. Fuskanta na kallon ƙasa ta ce, gaskiya Sa'ad magananka duk suna da nauyi, sai na yi nazari a kai. Ka yi haƙuri, gobe za ka samu amsanka a wurin Madina tunda ka ce ka santa. Yazid da Madina suna zaune a ƙofar aji su ma suna hiransu. Fitowan Fatima da Sa'ad daga aji, Fatima ta ce, Madina za mu tafi ne ko za ki same ni? Madina ta tashi a fusace ta duba cikin idanuwan Yazid ta ce, za mu tafi, sai mun haɗu mu kammala sauran hiranmu. Sai suka tafi zuwa hostel. Ya kuka kare? Yazid ya ce, na ga ta fito kamar ta yi fushi, ko ka ɓata mata rai ne? Zan ɓata mata rai? Mu tafi insha Allahu ba komai.
Jin shi sai gun masoya, hadarin soya ya haɗo.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 13.
Wayyo ƙauna.
Kalar ki fata birge.